Hajjema, ga abubuwa na ta ci gaba, da duk alamu akwai nasarori a kasuwar mu. Kuma ga soyayyar muna alfahari da ita sosai.
Gaskiya ne, burin yana gab da cika, kuma in ce ya cika.
Ina jin ki har raina, ina ganin ki a mafarkina. Saboda in na tuna ke ce ɗaya daga cikin cikar burina, ina alfahari da ke a duk inda na je. Hajo, ki sani, ban iya cin amanan ki, ban iya juya miki ba. Ni da ke mutuka raba.
Kai.
Na'am, Hajiya?
Me kuke a gurin nan?
Hajiya, muna fira ne da Hajiya.
To idan ka gama ka zo ɗaki ka same ni, ina son ganin ka.
To Hajiya, insha Allah. Bari in je in ga Hajiya wanda baka saba ganin shi a yanayin nan baka gan shi a fusace haka, ina ga aiki ne ya taso. Ni dai kawai abin da zan ƙara gaya miki, a ƙauye muke wannan abin ni ba shi yanzu aka fara.
Ni fa ban yadda da maganar da za su keɓance su su biyu ba. Ya kamata in ji me za su ce. Bari in tafi da hanzari.
Ka zama sele.
Ka san manya su haka su.
Ka ga manyan jarumai. Ga TJ ga Nash.
Eh,
Wannan gaskiya ne.
Sannu.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Masha.
So da fatan dai kun mata waya.
Eh, mun mata waya.
To bari in je in ƙara turo muku ita, ka san ta jibge sai a hankali.
Ba hijja.
Mahaƙurci mawadaci, yanzu ka zama sele. Ka sha fama a baya, yanzu ka zama sele. Ikon Allah sai kallo, yanzu ka zama sele.
Da fatan dai ban yi laifi ba, na bar ku kun jima kuna jira.
Ai girman ki ne ai.
Jaruma.
Na'am.
Anya kuwa wannan farin wannan haske da ke yi. Anya baki ci kuɗin makamai ba kuwa?
A'a, kaga ba ruwana, wanda suka ci kuɗin makaman nan idan suka ji. Ka san sauran.
Ki dai ga mai dan nima koma gefe dan likimo kamar da ya sha iya ni.
Haka ne? Shikenan. Tunda haka ce.
Na ce ba? Ya maganan sabon mawaƙin nan da na sa ku bincika min shi?
Wallahi daga gidan mu yanzu haka, daga gurin shi muke. Yanzu haka.
Ka tabbata? To ba ni in sha mana, ya aka yi?
Gayan nan sunan shi Tasu Uka zama sai. Kuma ɗan gidan shahararriyar producer nan ce, Hajiya Fina.
Subhanallah. Ka san na daɗe ina son mu jone da Hajiya Fina ɗin nan, saboda duk fina-finan da take yi Allah ya sa mata nasibi a abubuwanta. Za ka ga suna hit sosai.
Kash. Sai dai ita ba a kai mutum gurinta. Sai dai idan ta ga wani ko ta ga wata, ta ɗauki ta don ta taimake shi.
To yanzu me mafita?
Kake da mu. Duk wani logo na Fina na san shi wallahi. Kuma duk yadda za a yi in yi connecting ratsa ki a ciki, wallahi sai na yi.
Ka tabbata?
Ni ba ki da matsala a shi.
Ki dai kawai ki kwantar da hankali ki.
Shi yasa nake ji da kaina.
Na gode.
Ka zama sile. Ka zama sile.
Shigo ka rufe.
Ka zama sile.
Assalamu alaikum. Hajiya, gani.
Tasiru.
Na Hajiya.
Ka san me yasa na kira? Ina da buƙata ne a gare ka.
Bukata?
Eh, buƙata. Na tabbata duk buƙatar da zan zo maka da ita, idan ka tuna alkhairan da ne maka a baya, Ba zai hana ka ka amsa min bukatata ba.
Shikenan, ina jin ki Hajiya. Allah ya sa kuma bai fi ƙarfi na ba, Allah ya sa zan iya.
Ni ma ban san me ke faruwa da ni ba. Lokaci guda na tsunduma cikin ƙaunarka. Ma'ana, ina son ka.
Mene? Kuka ce mun ba ku samo shi ba?
Wannan magana take haka take. Ya saɓe.
Na rantse da Ubangijin da ya Annabi Isa babu uba sai uwa. Sai na tura shi gidan gaskiya.
Faɗa naki. Cikawa namu.
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tal na mai kaya.
Wannan haka yake.
Allah ƙara nisan kwana.
Dan Allah, dan Annabi, ki min rai. Dan Allah ki haƙuri, dan Allah ki min rai. Ku gaya mata dan Allah, ku gaya mata.
Ka gama gudun?
Ki taimake ni, ku taimaka ku yi mata bayani dan Allah ta taimake ni ta Usi.
Na fasa. Ba ni zabira.
Ki taimaki rayuwata Usi, ki taimake ni dan Allah ku yi mata magana. Ah!
Barin irin wa'innan bashi da wata amfani a duniya. Duk wanda ya shiga gonanmu, dole mu tura shi gidan gaskiya. Mu kaɗai za mu yi abin da muka ga dama. Dole a bi ko an ki ko an so. Kuma ka sani, dole ka bar kowa yau, dole ka bar kowa ya noma gonar shi.
Allah taimake ki. Ya fa buɗa fa.
Au. Har ya tafi kenan.
Tuntuna ma.
Ha ha ha!
Allah ja kwana. Ai babbar kashi ce.
Ba ni jawwala. Alaja da ran Hajjaju.
Akwai wata yarinya za ta fito yanzu nan. Ina son a kashe min ita. Ba na buƙatar ta tafi da numfashi. Ina so duk wani sassa na jikinta da ke motsi ya zamto babu.
Ai yanzu muka tura wani ma gidan gaskiya irin namu kenan ai Hajiya.
Yanzu nan zan tura muku hoton ta WhatsApp.
Sai kin turo.
Na gode.
An gama, Hajiya.
Lallai yarinyar nan ba ta san wace ce Hajiya Finat ba. Na fi ta iskanci. Da ni take ta shigo track ɗina.
A, hayya ma shigo ai. Wannan ƙaramin kashi ne, mace ce. Mu je.
To wai ina mutanen birnin ne tun da na ji da shiru?
Tana ciki. Asiya! Asiya!
Na'am, ina.
Babanki na biɗar.
Sada'a.
Sai da kika zo kuma kin koma ciki kin kuɗin da ne baki fito mu gaisa in ji labari baki ji labarin gari kenan.
Kaga malam, da na je garin har wani suna aka canza mata.
To.
Daka ko?
Kaje ina wai daka. Ba daka ake cewa ba, dakta ake cewa.
To.
Kin ji ta. Ke ko me ya same ke duk abin da bai shafe ki ko kuma ki iya kin nemi da sakan ki da ƙarfi da ji komai kina son kin iya shi.
To malam, wani ma an koya daga haka.
To kin ga. Kin dan taushi kafa. Da kin zo a lokacin da kika yi alƙawarin zaki zo, da kun sadu da ƴar uwanki domin yau satin ta biyu da tafiya.
Hai, subhanallah. Gaskiya ban ji daɗin hakan ba. Domin kwa na so a ce mun haɗu. Ni ma ayyuka ne suka ɗan mun yawa. Sai yanzu da suka rage, na ce bari in samu in tau.
To ba ku yanzu ne kin gaba lokaci. An kira sallah, zan je in yi sallah. Ko? In na dawo ma tattauna sosai.
Ni ma tashi zan ɗaura girki. Ka dawo lafiya, malam.
A'a, ni dai in je in ɗora miki da ina.
Bari dai in gama shan raken ne ki gani.
Ina.
Aunty Sarah, Aunty Sarah.
Blessing, what is it?
Na samu wannan waƙar complete, gashi nan.
Dan Allah, sa mana ka.
Ku shikenan kullum ba ku da ake sai jin wannan wakan bahaushen yaran.
Why, bro? What's the meaning of this? Me yasa za ka kashe mana wayan?
To ya ba zan kashe ba, kullum aikin ku kenan jin wannan waƙar. Duk da ma dai na ga waƙa yanzu tana trending.
Oh, ashe kai ma kana so kana kaiwa kasuwa kenan. Haba, bro.
Abokina.
Ina jin ka.
Yanzu ina zaune a ƙofar gida na samu labarin an sace ɗan mai. Yanzu a garin nan kana ɗaki a kwance za a ɓalla ƙofa a sungume ka.
Wannan magana gaskiya ne.
Usi ce. In dai ita take bi, to duk wanda ka ga Usi tana bi, to ba ta da gaskiya, ba shi da gaskiya kwata-kwata.
To kai baka tunanin ka nan gaba wata zubin za ta iya bin mai gaskiya ma?
Yanzu kana nufin cewa duk wanda kaga Usi ta biyo mare gaskiya ne?
Yana iya kasancewa. Tunda ita ba ta bin mare gaskiya sai ba mai gaskiya sai mare gaskiya.
In dai ko haka ne, tun tana bin marasu gaskiya wata ran za ta bi mai gaskiya.
Ai inna ban gaya miki ba. Ina nan ina ta ƙoƙarin yadda za a yi ne in ga cikin ƙanƙanin lokaci in kammala ginin da nake yi domin in zo nan in kwashe ku tas sai birni.
Wa mu? Da. Kin manta halin mahaifinki kenan. Kin san shi da kafiya fa. Wannan ne zai yarda, wannan dan alƙa'ida ne zai yarda ki mai da mu birni. Ni ma fa ba wai son birnin nan ba ne ba na yi. Amma kin san shi da wannan, in ya ga dama in bai ga dama ba wanda ya sai sa shi.
Kai, shi ko baban me yasa yake yin haka?
To ya zami tunda Allah ya haɗa mu da shi, ke ma kin san halin shi. In ya kafe akan abu ya kafe. Ba wanda ya isa ya canja mai ra'ayi.
A'a. Inna?
Ya aka yi ka fito?
Yau kuke ta yi ne?
Muna nan muna tattauna lamarin duniya.
Bismillah. Asiya. Yaya? Ya ƙauyen namu, kina jin daɗin shi ko?
Asiya ce wai tana magana in ta gama ginin ta kwashe mu ta kai mu birni.
Tabɗe ta. Inna, ina ganin amma ta manta da tsohon nan ɗan alƙa'ida ne ko?
Na manta.
A'a, ni ban ga laifin ki ba fa, saboda kin daɗe baki zo garin nan ba. Da abin da kika faɗi a kan shi, ina ganin kin mance gaskiya.
To amma ku kuma ba za ku iya canza shi ba?
Wa! Ke? Rufa mana asiri. Wannan baban naki ai.
To ke ma dai kiya gaya mata.
Lalle kin manta halin shi.
Inna wallahi yunwa nake ji. Ba komai a gidan nan.
Yunwa.
Wallahi yunwa nake ji.
Akwai ɗumamen tuwo mana. Akwai tuwo.
Tuwo kuma inna? To ani na ɗauka ko zuwan Asiya ta yi mana wani abinci irin nasu na 'yan birni wanda za mu yi alfahari da zuwanta.
Shi yasa ai na so in kwashe ku. Mu je can birni bakinka alaikum. Ka gani abinci ne kala-kala, akwai dafaffe, akwai su complex wanda za ka ɗauka. Ku zauna nan.
To, Allah Ubangiji ya tabbatar min da wannan mafarkin nawa kusa ko nesa.
Amin ya Allah.
Amma gaskiya in dai tsohon nan yana raye, inna ni ban ji a jikina ba gaskiya. Wallahi ban ji a jikina ba, kin ji wannan al'amari garin daɗi na nesa.
Ai ƙwarai.
Wai ungulu ta leƙa masai ake cewa ko? Ni bari in tashi inna.
To.
In je in duba tuwon.
Ina na a kicin.
A je a sassandare shi ko ba zafi. A ibe shi.
Asiya, Asiya.
Da ki Allah miki da dogo ba, kya faɗa haka.
To kun ƙi ku tafi kun tsaya wai. Bari dai in yi shiru.
Wannan tsohon naku, wannan tsohon naku.
Inna dai kake ce komai akan shi, Allah ya raba mu lafiya.
Kun ganta?
Ina ba.
Na. Ba mu ganta ba.
Kai, wallahi yarinyan nan idan na riƙe ta sai na mata kisan wulaƙanci, ba zan saurara mata ba. Kwana 3 fa kenan. Sai gana mana azaba take mace? Namiji ma mun mishi kisan wulaƙanci a cikin sauƙi, sai mace. In mun yi can ta zille, in mun yi can ta zille, ba zan raga mata ba na riƙe yarinyan nan. Ku mu je. Na rantse da Ubangijin da ya Annabi Isa babu uba sai uwa. Sai na tura shi gidan gaskiya.
Allahu akbar. Daidai lokacin da na ga bawa yana ɗawainiya ya kasa idar da abin da Allah ya ɗora masa, sai ba ni tausayi.
Jiya jiya na ka ɗauki ɗan angon garin nan ko ina ɗan abin ki kawai sai dai addu'a.
Na ɗauka ɗaukaka a sama kawai ake samunta.
Ɗaukaka daga Allah ne, amma dole sai ka bi waɗannan matakan.
Akwai babban ƙalubale a gabana.
Gaskiya yarinyar ku ta ji jiki sosai.
Yanzu me mafita?
Sai an canza mata fuska.
Jesus. Ba na buƙatar ta tafi da numfashi.
Ka zama sele.
Amma gani nake kamar ranka ya ɓaci.
Don wancan maganar ta saki cin bakin ciki, to sai dai ki zo na a haka.
Halin dai ba za a daina ba.
Ke da kanki zaki neme ni. Yanzu don ka taimaka wa musulmi shikenan zai zama problem?
Jefa yaran nan kana taɓa rayuwarsu nan, kada ku kuɗin nan ka je kai mata amfani da shi ba ka san ta ba.
Mu daji uzuri.
Wallahi ban da wata buri da ta wuce in sana a duniya.
Abu ne mai kyau.
Ni zan zama silar ɗaukaka ka.
Ina zaki da shi?
Wa ya sani ma ko ayan ka kai ce.
Ila ma kuɗin da ta bashi daciyar mata da kan ne.
Idan akwai sauran rai a jikina, ki tabbata to ba za mu yaban kwana. Na zama gwarzon maza ni ba soja ba, ba saka kaki ba duba jikina. Na ɗauki so, na sa shi cikin raina, ba zan bari mu samu matsala ba ni da sile.
Kuka nuna mutum kamar kaɗaɗɗe.
Ko kai ta so me ke damu ka kake abu kamar kwancen hauka?
Ban san me ke damuna ba.
Daga na ce ma ka zama sele shine kamare ni.
An mare ka.
Ai ko hanyar ɗaukaka bai biyo ba.
Ɗaukaka ta Allah ce.
Sai na kashe ki.
Kisa?
Yau sai kin bar duniya.